Sai ƙwaya karata ya haɗa ni da Shaikhu Zakzaki rahamata, sannan ya nuna mini hanyar rabauta. Ya Allah, gani ƙamƙam nari.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Insha Allah da fatan za a kasance tare da mu a ji ƙarin karatu daga bakin malam. Akar makala, kuna mana ƙarin bayani a cikin fa'ida na biyu dangance da bahasi akan Imamu Mahdi alaihi salam. To kuma sai lokacin tahiya hutu yayi, insha Allahu malam sai a ci gaba da inda aka tsaya.
Malam Mustapha, za mu iya cewa a gurguje, a dunkule, mun gama bahasi akan abin da ya shafi ɓangare na farko na hadisin cewa duk mutumin da baya da imami ya yi mutuwar jahiliya.
Na'am. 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 Mutuwar jahiliya. Na'am.
Illa bahasi a nan shine menene ma'anar mutuwar jahiliya?
Na'am, wanda masu kallo ma sun bi ku bashin magana.
Eh, insha Allah subhanahu wa ta'ala.
To insha Allah.
Malam Mustapha.
Insha Allah.
Malam Mustapha, idan muka yi la'akari da cewa lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk mutumin da baya da imami wanda yake haduna bi amrina ne ya yi mutuwar jahiliya, za mu fahimci cewa rayuwar wannan mutumin rayuwa ce ta jahiliya.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Jahiliya. Na'am. Na'am.
Yaushe ne mutum zai yi mutuwar jahiliya? Sai in ya zama rayuwar shi rayuwa ce ta jahiliya.
Wani jahiliya ce. Na'am.
Wa illa in ya zama mutum rayuwar shi ba rayuwar jahiliya ba ce, baya da ma'ana a ce kuma ya mutuwar jahiliya.
Na'am. To ba ya yi mutuwar jahili. Na'am. Kenan dai abin da mutum ya rayu a kan shi, a kan shi zai mutuwa.
Kaga kamar yadda ya zo a hadisai, kamar yadda kuka rayu haka za ku mutu.
Na'am. Kamar shi. Na'am.
Kaga yana nufin abin da mutum yake a kai,
Na'am.
matuƙar ba yana da imami ba ne ya haduna bi amrina, yanzu ko me yake yi a wannan zamanin, yana nufin rayuwar me yake yi?
Mhm. Bi amrina. Na'am. Yana rayuwa ce ta cikin jahiliya.
Yana rayuwar jahiliya.
Na'am. Mhm.
Saboda mutuwar jahiliya yana nuna cewa rayuwar mutum rayuwa ce ta jahiliya.
Na'am. Ta jahiliya. Na'am.
Me yasa?
Mhm.
Saboda mutuwa, Malam Mustapha, za mu iya cewa abin nan kamar shukar da mutum ya girba ce a rayuwar shi.
Na'am. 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 Abinda wato mutum ya shuka ne shi zai girba.
Wato natijar rayuwar mutum shine abin da yake sabbaba mishi ko kuma yake hukunta ko yake bayyana nau'i ɗin mutuwar shi.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Kaga babu shakka duk wani mai rayuwa a cikin al'umman musulmi, matuƙar ya ɗan mallaki hankalin shi, zai ga ana ba da labarin cewa fitar rai yana da zafi.
Mhm. Sosai.
Amma kuma tare da haka zaka ji ana cewa amma akwai mutumin da fa shi cikin sauƙi rayuwar shi za ta fita.
Wani bawan Allah. Na'am.
Tambaya, me yasa wannan rayuwar shi za ta fita da wahala, wannan rayuwar shi ta fita da sauƙi?
Na'am. Sosai.
Dole akwai dalili, Malam Mustapha.
Akwai wani dalili wanda ya sabbaba bambanci tsakanin wannan mutuwan biyu.
Kaga in ya zama cewa rayuwar yana da wahala, ya kamata a ce ta kowa tana da wahala.
Na'am.
Amma me yasa ta wannan yake da sauƙi, ta wannan ba ta da sauƙi?
Sosai. To kuma ta wannan take da abin nan.
Idan ka bibiyi al'amura ɗin mutanen da zaka ji ana cewa sun yi kyakkyawan rabo, Malam Bahaushe yakan faɗi haka.
Mhm.
Me yasa Malam Bahaushe yake cewa wane ya yi kyakkyawan rabo?
Haka ake cewa kai. Na'am. Na'am.
Saboda rayuwar shi ta kirki ce.
Mhm.
Ya rayu rayuwa ta addini. A lokacin da ya tafi akan rayuwar ta addini, sai a ce wallahi wane ya yi kyakkyawan rabo.
Na'am. Mhm.
Amma in ya zama cewa rayuwar shi ba ta addini ba ce, a lokacin da ya tafi za a cewa wane ya yi mummunan.
Mhm. Mummunar mutuwa ko mummunar makoma.
Kaga ashe mutuwa tana da alaƙa da rayuwar ɗan adam, cewa yanda ya rayu haka mutuwar shi za ta kasance.
Mhm. Mhm.
Idan bawan Allah ne, sai a ce ya yi mutuwa kyakkyawar mutuwa.
Mhm.
Amma idan ya zama azzalumi ne, hasada, giba, Zaluntar al'umma, mallake dukiyar mutane, wawa ila akhiral qa'ima, an zai zama rayuwar shi zai zama cewa mutuwar shi zai zama mummunar mutuwa ce.
Na'am. Mhm. Mhm. Za ta zamanto akwai wahala. Na'am.
Saboda haka Malam Mustapha, za mu iya karɓar natija mu ce mutuwa rayu ko kuma mutuwa rayuwar mutum ita ce take bayyana wace irin mutuwa mutum zai yi.
Mhm. Mhm. Take yanayi. Mhm. Na'am.
Wato yadda mutum yake rayuwa yana taka rawa gurin wanda zai mutu.
Yanda zai mutuwa. Na'am.
Kaga ashe asasin mutuwa tashin farko mutum yana da yanci ya zaɓar ma kanshi ya yake so ya mutu.
Mhm.
Ba wani abu ne da yake ƙaddara ba, an ƙaddara ma dole ka yi kyakkyawan mutuwa ko ka yi mummunan mutuwa ba.
Na'am. Kenan mutum yana da zaɓi ya shirya.
Lala, mutum yana da zaɓi mutuwar ya yake so ya yi ta, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Ba wani abu ne ba kuma laisa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu yura.
Illa ma sa'a. Na'am. Sawfa yura summa yujzahu al-jaza al-awfa.
Duniya da lahira sa'ayin shi za a gani. Kaga wannan yana cikin abin da insafi mutanen mu an kashe su da duniya da lahira.
Mhm, mhm.
Wani lokaci sai su dankara ma su bar ma Allah al'amari su sai su nemi. Yanzu ɗauki misali, za a iya yiwa a tashi a cikin unguwa, mu ɗauki misali sai a ga Emeka ya samu kuɗi, misali nake bayarwa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Za ka ga sama saurayi ya zauna yana cewa ku ci can, ku ci nan, mu ci can.
Na'am. Mhm. Na'am.
Shi yana ya ɗauka cewa Emeka, me yasa Emeka ya samu?
Na'am.
Bai ɗauka cewa Emeka ya bi hanyar da zai samu kuɗi ba ne, wanda shi ma yanzu da ya bi wannan hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kuɗi.
Ya bi hanyoyi ba ne. Na'am. Subhanahu wa ta'ala ya ba.
Ba wani dalilin da Allah zai ba Emeka kuɗi ya hana ma Muhammadu ko Ali kuɗi, Malam Mustapha.
Na'am. Kai kuma ya hana. Na'am.
Ba wani abu ne da yake ku ci nan mu ci can ba ne, shine na bi hanyar samu ko ban bi ba.
Na'am. Mhm, mhm, mhm.
Hakan mutuwa, Malam Mustapha.
Na'am.
Wane ya yi kyakkyawar mutuwa, ya aka yi kyakkyawar mutuwa, al'amari a hannun shi yake.
Na'am. Wato ya gyara alaƙar shi da Allah ne.
Ya gyara alaƙar shi da Allah ne, ya yi kyakkyawar rayuwa ne.
Na'am.
Ɗabi'atan tun da ya kyakkyawar rayuwa zai zama ya yi kyakkyawar mutuwa.
Zai yi kyakkyawar makoma. Na'am.
Ashe mutuwa tana da alaƙa da rayuwar ɗan adam.
Ɗan adam.
Ya ita mutuwar mutum zai iya zaɓa makan shi ya nake so mutuwa ta ta kasance.
Mhm.
Ba wani abu ne sunan shi ƙaddara ba.
Na'am. Mhm.
Wannan abu na farko, Malam Mustapha. Abu na biyu, idan muka kalli Alƙur'ani mai girma za mu ga ya nuna mana cewa ɗan adam shi yake ɗanɗana mutuwa.
Mhm. Na'am.
Nafsu da rayuwar mutum ita take ɗanɗana mutuwa ɗin.
Na'am.
Wanda yake wannan yana ishara da nuni da cewa mutuwa ba ita take zuwa ta ɗanɗana rayuwar mutum ba.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa ɗan adam shine yake ɗanɗana mutuwar da kanshi, ba mutuwa take ɗanɗana shi ba.
Mutuwa. Ba mutuwa take ɗanɗana rayuwa ba.
Ku taimaka ku haska mana wannan aya Alƙur'ani ɗin.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala me yake cewa? Kullu nafsin za'iqatul mauti.
Za'iqatul maut. Na'am.
Kaga za'iqa ya ce kowace rayuwa tana ɗanɗana mutuwa.
Na'am. Na'am.
Wa yake ɗanɗanon?
Rayuwan take.
Allah subhanahu wa ta'ala bai ce mautu tana ɗanɗana mutum ba, bai ce mautu mutuwa tana ɗanɗana rayuwar mutum ba.
Na'am.
Me Allah ya ce?
Mhm.
Mutum nafsu ɗin shi yake ɗanɗana mutuwa ɗin.
Na'am.
Wanda da ta'abirin wasu daga cikin malamai suka ce kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya ce muna mutuwa ta yi kama da abin sha.
Na'am.
Yanzu muka ce akwai abin nan lemun kwalba.
Mhm.
Kaga lemun kwalba wani abu ne da wa yake ɗanɗana shi?
Na'am. Wanda mutumin da na'am.
Nafsu mutumin da yake so ya sha ya ji zaƙin lemun kwalba shine yake zuwa ya ɗanɗana lemun kwalba.
Mhm. Shi yake. Mhm. Na'am.
Bayan da za a yi a ce wai lemun kwalba ɗin shi ya ɗanɗana nafsu.
Shi zai. Na'am.
Lokacin da Allah ya ce muna kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai ita take ɗanɗana mutuwa, yana nuna cewa mutuwa ba ita take ɗanɗana nafsu ba.
Za'iqatul maut. Na'am. Mhm.
Yana nuna cewa rayuwa ita take zuwa ta tarar da mutuwa, Malam.
Zuwa da mutuwa.
Na'am.
Mustapha, ta ɗauki mutuwa ta sha saboda ta jiya mutuwar take.
Na'am. Na'am. Almautu ka'sun wa kullu nafsin sharibuhu.
Kaga abin nan ne, abin sha ne.
Na'am.
Saboda haka yanzu wannan abin shan da zan sha yana da alaƙa da yanzu ya mutum ya haɗa shi.
Mhm.
Yanzu bari mu ɗauki misali, mu buga misali da soɓo wanda mata suke haɗawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka tarar da wata mace ta ƙware a gurin haɗa wannan soɓo ɗin.
So za a haɗa abu.
Lokacin da ta haɗa shi ya zama ya haɗu gayar haɗuwa, lokacin da aka zo ɗanɗanawa za a ji yana da menene?
Mhm. Mhm. Zai yana da ɗanɗano, na'am, sosai.
Ɗanɗano mai daɗi. Amma wacce bata ƙware ba a gurin haɗa soɓo, wala Allah kila ta yi harigido, ta haɗa abubuwan da wala Allah mutum ya ci mutuwa zai yi.
Ba a sa. Ya Allah.
Ƙada'an lokacin da aka zo ɗanɗana wannan soɓo ɗin za a ji cewa baya da ɗanɗano mai daɗi. Allah da yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, mutum zai ɗanɗana mutuwa, yana da alaƙa da ya mutum ya tsara mutuwar shi, ya za ta kasance.
Na'am. Mhm. Na'am.
Idan ya yi kyakkyawan aiki zai zama cewa ya ɗanɗana mutuwa mai daɗi, kamar wannan boya Allah da ta ƙware a gurin soɓo, Malam Mustapha.
Mhm. Mai daɗi, na'am. Eh, sosai malam.
Amma in ya zama cewa la rayuwar shi har gido ce, nan ya ciyo haramun, can ya kwaso kaza, nan ya kwaso kaza, nan ya zagi wani, nan ya wa wannan sammu, nan ya wa wani sihiri, wani ya tsine ma wani, wa ila akiral qa'ima.
Mhm. Can ya zagi wancan ne. Na'am. Ya Allah.
Kaɗan dole ya zama mutuwar shi mutuwa ce da ba ta da daɗi.
Mhm. Na'am.
Sannan wannan abin da nake ishara da nuni ya zuwa gare shi, akwai malamai da dama da suka yi ishara ya zuwa ga wannan haƙiƙar cewa lalle ɗan adam shi yake ɗanɗana mutuwa, ba wai mutuwa take tarar da ɗan adam ba.
Shi yake ɗanɗana mutuwa. Na'am. Mhm.
Daga cikin waɗanda suka yi wannan ishara ɗin akwai gafarta Ayatollah Jawadi Amuli.
Na'am.
Yana cewa wallazi la yanbaghi dhuhulu anhu annana nahnu man yatajarra'u ka'sal maut, la anna al-maut huwa alladhi yatajarra'una.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mu ne waɗanda muke zuwa mu ɗauki kofin mutuwa mu kwankwaɗa.
Mu kwankwaɗa.
Kullu nafsin za'iqatul maut, Allah ya ce.
Na'am.
Ba wai mutuwa take zuwa ta ɗauki ɗan adam ba.
Na'am.
Ya ce nahnu allazina naqtulul mauta, mu muke kashe ta.
Mhm. To fa.
Saboda Allah cewa za'iqa, mu muke ɗanɗana ta, kaga mu muke shanta.
Na'am. Na'am.
Ba ya ce wai ita mutuwa ita kike kashe mu ba, ya ce la annal mautu huwa alladhi yaqtuluna, ba mutuwa take zuwa ta kashe mu ba.
Mhm.
Fa inna Allah ta'ala lam yaqul bi annal mauta yazuquna, Allah bai ce mutuwa tana zuwa ta ɗanɗana mu ba.
Na'am. Na'am.
Bal nahnu man yazuqul maut, mu muke ɗanɗana mutuwa.
Mhm.
Wa in shi ita kulta, in ka ga dama zaka iya cewa innal mauta la yaqdi ala al insan, ba mutuwa bace take karar da ɗan adam ba.
Na'am.
Bal innal insana huwa alladhi yaqdi ala al maut marratan wahida ila al abad. Dan adam ne yake kashe mutuwa din. Wato dan adam ne yake, yanzu me yasa dan adam yake kashe mutuwar?
To, eh. Na'am.
Yayi kyakkyawan aiki, zai je ya zuwa ga rayuwa dawwamamma.
Na'am. Na'am.
Bayan da za a iya bar wannan duniya ya tafi ya zuwa ga waccan duniya sai ta hanyar mutuwa.
Sai ya tsallake wannan boda.
Saboda haka sai ya ɗanɗana mutuwa. In ya ɗanɗana mutuwar sai ya je can ya girbi abin da ya shuka.
Na'am.
Idan alkhairi ne, alkhairi ne, idan mara kyau ne kuma.
Na'am.
Wala Allah wannan abin da yake ishara ya nuni ya zuwa gare shi, wala Allah in ka yi la'akari Malam Mustapha, musamman likitoci da waɗanda kuma ba a nuna musu faɗin wasu zantuka kafirci ba ne.
Mhm. Mhm. Na'am.
Akwai mutane da yawa da a duniyan nan, insafi da adalci Malam Mustapha, za ka ga cewa bai kamata a ce sun mutu ba.
Na'am.
Amma ya aka yi suka mutu?
Mhm. Wannan a hankalce kenan.
Ya a hankalce likitoci za ka ji suna cewa da an kawo wane lokaci kaza da za mu iya ceton rayuwar shi.
Na'am. Da za a iya ceton rayun shi, na'am.
Amma ya aka yanzu har ya zama mutuwa ta same shi?
Mhm.
Kaga akwai buƙatar ba wai a ce wai ba wani ba sunan shi shirka ba,
Na'am. Ba kuma kafirci ba ne.
ba kafirci ba ne Malam Mustapha.
Na'am.
Akwai mutanen da kaga ko Allah subhanahu wa ta'ala da yake rubuta mutuwa, da gaske Allah ya rubuta ajalin ɗan adam.
Mhm. Sosai.
Amma in muka kalli Alƙur'ani, ajali nawa Allah ya rubuta?
Summa qada ajalan wa ajalan musamman inda.
Ka gani, ajali biyu Allah ya rubuta ma ɗan adam.
Na'am.
Akwai ajalin da yake cikin lauhul mahwal ithbat, akwai kuma ajalin da yake a lauhul mahfuz.
Na'am. Indahu. Na'am.
Ajalin lauhul mallaki cikin mahawwal ithbat ana ƙara shi, ana ragewa.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala zai ce idan wane yi rashin lafiya, aka ɗauki mataki yadda ya kyauta da dacewa, aka je aka ga likita, 'yan uwanshi suka ba da himma, suka yarda su kashe kuɗi ya samu lafiya, zai shekara 100.
Mhm. Na'am.
Amma idan ba su yi haka ba, za mu kashe shi shekara 50.
Na'am.
Kaga wannan wani al'amari ne, yan uwan shi idan suna son yanzu dan uwansu kada ya ɗanɗana mutuwa, akwai buƙatar menene?
Su yi aha.
Su yi aiki. Ba su yi aiki ba, ɗabi'atan dole wannan ɗan uwan nasu ya je ya ɗauki mutuwa ya kwankwada, Malam Mustapha.
Su bi hanyoyin da ya dace. Na'am. Saboda shi yanke wannan rayuwan ya kai ga wata rayuwa.
Shi yanke wannan rayuwa din ya je ya zuwa ga wata rayuwa.
Na'am.
Saboda haka ba wani abu ba ne da baya da sabubba ba. Idan mutum ya sabbaba sabubban da zai ɗanɗana mutuwa, ya bi hanyoyin da lalle za su kai shi ga ɗanɗana mutuwa, ƙarshen natija zai je ya tarar da mutuwa ya kwankwada.
Na'am.
Amma bai zama lazimi ya bi waɗannan hanyoyin ba, Malam Mustapha.
Na'am.
Zai iya canza su.
Na'am.
Za a iya canzawa, Malam Mustapha.
Mhm.
Kuma in da ba bahasin mu ba ne, amma in ka kalli ayoyin Alƙur'ani, za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ishara da nuni da cewa ajali kala biyu ne.
Eh, shi yasa ba. Na'am. Kala biyu ne. Na'am.
Ajali yadda yake a lauhul mahfuz shine baya canzawa.
Na'am.
Amma wanda yake hannun mala'iku da suke kula da lauhul mahfuz wal ithbat, Allah subhanahu wa ta'ala yana canza, kuma dan adam zai iya canza.
Na'am.
Yanzu zaka ji an ce in kai sadaka tana ƙara rayuwa.
Ƙwarai ma.
Wannan yana nuna ana canzawa.
Mhm.
In mutum ya sada zumunci za a ƙara mishi rayuwa.
In kuma yana girmama mahaifan shi kuma yana ƙara.
Za ka gani, wannan yana nuna cewa ajalin akwai, in mutum ya bi hanyoyin da ƙarshe za su tarar da shi ne dole ya riski kofin mutuwa, ya ɗanɗana mutuwa, wannan shi ne zai sa ya ɗanɗana mutuwa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Wa illa zai iya kauce ma wannan hanyar, Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
Bai zama mu bi darura ya zama cewa dole ya ja mutuwa ba, zai iya kaucewa, Malam Mustapha.
Na'am.
Wannan a dunkule a taƙaice, idan muka kalli wannan, Malam Mustapha, za mu samu natijar lokacin da Alkhatam yake cewa wanda baya da imami ya haduna bi amrina ya yi mutuwar jahiliya, yana nuna kenan duk mutumin da yanzu baya da wannan imamin ya haduna bi amrina, rayuwar shi yana rayuwa ce ta jahiliya.
Mhm. Sosai aka kala. Na'am, yayin to in ya ta jahiliya. To kuma in lokacin mutuwan ya zo mishi bai da imamin kuma zai kai shi ga na'am.
Kaga shine zai sa yayi mutuwar jahiliya. Mutuwar jahiliya kuma, jahiliya a nan ba wai yana nufin rashin ci gaba ba, ba yana nufin rashin iya rubutu da karatu ba, ba yana nufin bizne 'ya'ya da ransu ba.
Mhm. Na'am.
Lala, jahiliya din tana da mataki-mataki ne. A dunkule, jahiliya a mahangar Alkur'ani ba shine ci gaban ƙere-ƙere ba, lala.
Na'am. Na'am.
Shine yanzu wannan rayuwar ta ginu a koyarwar musulunci ko ba ta ginu.
Ko bata ginu ba. Na'am.
Komai ci gaban mutum, komai jin daɗin da yake, komai ƙere-ƙeren da ya kai, matuƙar rayuwar shi bata ginu akan koyarwar musulunci ba, a mahangar Alƙur'ani wannan yayi mutuwar jahiliya.
Mhm. To yana rayuwa ne. Na'am.
Shi yasa zaka ga a Alƙur'ani in ya kawo magana hayyu mai rai, baya kawo matacce a gurin, sai ya kawo kafiri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga Alƙur'ani in yayi magana, kaga zaka je ce Alƙur'ani yana menene?
Mhm.
Kaga yana cewa ku karɓa ma Allah da manzon shi
Mm. Lima yuhyikum.
abin da yake raye da ku, abin da zai sa ku samu rayuwa mai kyau, saboda ya zama cewa ba ku yi mutuwar jahiliya ba.
Na'am. Istajibu lillahi wa rasulihi. Na'am.
Saboda haka aikin wannan imamin shine ya samar da rayuwa, imani da imamin da riƙo da imamin yana samar ma mutum rayuwa mai kyau.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Sai ya zama ya rayu rayuwar da ba ta jahiliya ba. Rashin imamin yana haifar da menene? Rayuwa ta jahiliya, wanda mutuwa ta jahiliya za ta biyo baya.
Liya. Na'am. Mhm.
Idan muka zo muka kalli abin da Ashekul Akbar ya faɗi cewa Imam Mahadi alaihi salam akwai shi, kuma yana da hukunci akan tanzili ne, kuma wannan abin da wannan ƙutubin na 12 ya zo da shi, mu bi darura ba dole ba ne ya dace da mazhabobinmu da muke a hannunmu ba.
Alayhi salam. Mhm. Na'am. Da na'am.
Wannan yana nuna cewa akwai buƙatar da gaske a kalli wannan maganar ta Shekul Akbar, cewa wannan mahadin da yake faɗi da gaske ne akwai shi.
Na'am.
Idan akwai shi, zai iya yiwuwa mu je mu karɓa hukunce-hukuncen a hannun shi ko ba zai yi ba?
Na'am.
Idan ba zai yiwu ba, ya bar muna wani wakili da za mu karɓi hukuncen a hannun ko bai bari ba?
Na'am.
Saboda ya zama cewa menene, rayuwarmu ta dace da rayuwa Ta addini ba da rayuwa ta jahiliya ba.
Na'am. Ba rayuwar jahiliya ba. Na'am.
Balantana mu yi mutuwar jahiliya. Kuma wannan wani al'amari ne da a hannunmu. Saboda haka muna da zaɓi. Muna so mu rayu mu yi mutuwar jahiliya, la mushkila, sai mu ki zuwa bincike a kan shi.
Na'am.
Amma tunda Alkhatam ya ce in mutum ya zama baya da imami, kuma ya tabbata imamin da manzon Allah yake nufi shine ya haduna bi amrina, lazimi ne ya zama a wannan zamanin akwai shi.
Akwai shi, na'am.
A Shekul Akbar da awar da yake yi shine wannan limamin Imam Mahadi alaihi salam ne. Da'awar da salafiya wahabiyya suke yi shine la, Mahadi a wannan zamanin babu shi.
Na'am, duk da shi Shekul Akbar
Allah subhanahu wa ta'ala ba bai halicci Mahadi ba yanzu.
Na'am, a karatun da ya gabata kun yi ishara akan cewa Shekul Akbar ya tafi akan cewa ƙasar Allah ba za ta taɓa yohinta daga hujjar Allah ba.
Ba zai yi ba hujja ba.
Na'am, kenan su wahabiyawa sun saba ma wannan.
La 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 la, Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi shine a sakku.
Na'am.
A sakku mafi ingancin zance shine kowane zamani akwai hujjar Allah.
Na'am.
Wanda kada'an wannan imamin daga cikin amfanin shi, matuƙar ya zama rashin shi yana nufin mutuwar jahiliya, yana nuna imamin shi ne hujjar Allah, Malam Mustapha.
Na'am.
Da shi ne Allah zai yanke ma mutane uzuri. Da shi ne Allah yake so mutane su samu rayuwar addini.
Na'am.
Da shi ne idan mutane ba su yi riko da shi ba zai zama sun yi mutuwar jahiliya.
Na'am.
Wannan zaga lazimi ne, dole akwai.
Na'am.
Illa kawai bahasi shine idan Imam Mahadi alaihi salam yana nan, kaga shikenan al'amari mai sauƙi ne.
Na'am.
Baya nan, waɗanda suka ce baya nan akwai buƙatar su nemo hujja ɗin. Akwai buƙatar su nemo imamin su da yake ya haduna bi amrina ne.
Na'am, kuma ya kasance lamma sabaru.
Akwai buƙatar su samu lamma sabaru ne.
Na'am.
Akwai buƙatar su gano wa kanu lana abidi ne.
Na'am.
Akwai buƙatar su gano bi ayatina yuqinuna ne malana.
Ayatina yuqinu. Na'am.
Wa illa su tabbata cewa in suka ji rayuwarsu yanzu da suke rayuwa ce ta jahiliya. Kuma wannan hadisi ne da sun yarda ya inganta. Allahumma illa sai in za a samu wani basalafi yanzu ya ce wani wannan hadisin ku yi cancel shi, zai ba mu aiki da yawa, ba mu yarda da ingancin shi ba. La mushkila.
Na'am.
Ala sharɗi menene?
A
Waɗanda suka mafi yawan su Shek Shu'aib Arnaud ya ce menene? Siƙatu ne masu rawaituwa hadisi. Mutum ɗaya ne ba siƙa ba.
Ya inganta ruwa.
Mutum ɗaya ne baya daga mutum ɗaya ne ya zama cewa akwai magana a kan shi. Shi ma siƙa ne kuma yana da kyawun hadisi.
Amma duk sauran marwaitan ba ja akan.
Lalabaja.
Na'am.
Kaga saboda haka bahasi akan Imam Mahdi alaihi salam a dunkule ba sunan shi bahasi akan tarihi ba.
Na'am.
Ba sunan shi wani abu da baya da amfani ba.
Na'am.
Lala, akwai bahasi ne da na gane hujjar Allah da kuma gano imami.
Wato a taƙaice kuna so ku ce malam wani bahasi ne wanda shi zai haska mana hitila mu gane yadda za mu rayuwa a wannan zamani.
Sosai mana. Yanzu ɗauki kaga su kansu malaman salafiya da aka yi magana zaka ji sun ce sallah, azumi, zakka, hajji ba ta da kima matuƙar aƙidar mutum ba ta inganta ba.
Na'am.
Ya za a yi aƙidar ka ta inganta? Kaga sun ce ingancin sallah da azumi da zakka yana da alaƙa da kyakkyawar aƙidar mutum.
Na da kyakkyawar aƙida, na'am.
Wacce ce aƙida ingantatta? Wala Allah ɗan shi'a zai ce tashi ce ingantatta.
Na'am.
Malamin sunna ya ce lata wace ingantatta, ni ne wasal.
Na'am.
Ni ban wace gona da iri ba. Wala Allah ya ce ni ina son Ahlul Bait kuma ba na zagin sahabi.
Na'am. Na'am.
Dan salafiya zai ce ta wace. Malamin sunna ya ce la, kai baka son Ahlul Bait yanda ya kyauta da dacewa, a kuma sahabbai ka wuce gona da iri.
Na'am.
Shi kuma wanne ne? Kaga akwai buƙatar wani wanda zai raba ma mutane gardama, wanda shi zai bayyana wace ce.
Wanda zai hito shi abin nan.
Wa illa in ka ce yanzu a koma ma hadisi, a hadisan muka koma muka yi wannan sabanin, a koma ma alqur'ani, alqur'anin muka koma aka yi wannan sabanin, wanne ne yanzu wanda zai raba mana gardama?
Na'am.
Akwai buƙatar Allah yana da hujjar shi wanda shi ne zai rinka raba ma al'umma gardama saboda su samu a kyakkyawar aƙida kafin sallah da azumin su su zo su inganta.
Lazim akwai hujjar Allah. Na'am.
Amma za ka ga menene Allama Albani har littafi yake da shi, al'aqidatu awwalan.
Na'am.
Kafin kana son sallar ka ta inganta, aqidar ka ta inganta. Ala gafarta malam, ba a alaqida awwalan ba, ya za a yi aqida ta ta inganta?
Na'am.
Daga cikin aikin hujjar Allah a bayan ƙasa shine dama inganta ta, shi yasa aka kira shi hujja ne. Ka sani aƙidar ka in ta dace da ma'aunan da hujja ya yi bayani, to wannan ita ce aƙidar da Allah yake so.
To nan ne ta inganta.
Aikinka in ya dace da aikin Da imamin ya tafi, wa hujjar Allah ya tafi. Shine abin da Allah yake so.
Na'am.
Akhlaq ɗinka. Ashe kaga ba wani abu ba ne na wasa.
Abu ne mai muhimmanci sosai.
Wa illa idan shugaba ake nufi wanda ya hauku, dan Allah dan annabi, akwai wani mai hankali yanzu mu ce shugaban ƙasar Nijar ko mu ce shugaban ƙasar Najeriya.
Na'am. Ai, hankali bai
A dan Allah dan annabi, akwai wani mai hankali da zai ce wai manzan Allah yana nufin in baka yarda da shugaban ƙasar Nijar ko na Najeriya ba ka yi mutuwar jahiliya?
Ko kuma Allah ya tada mutum tare da shi lahira, mutum insafan mutum bai yadda.
Malauna mu kaga kaga ba wai ana cewa wai kada an ba su manzan Allah yake nufi ba.
Na'am.
Wannan sun hau kujerar mulki a matsayin shi na shugabannin ƙasashe, ƙasa tana da doka, wannan bahasin shi daban.
Bahasin shi daban.
Amma bahasin addini shi kuma wannan daban.
Sosai.
Haka wanda kuma da yawa sukan halda sai shugaban da ya hau kujerar mulki ya ɗauka dole a yi mishi biyayya da abin nan kamar shi yana daga cikin misdaƙin ya haduna bi amrina. La wallahi malam, ya haduna bi amrina suna da sifofi.
Na'am, sai in ya cika waɗancan sifofin.
Ka cika sifofi shikenan ya haduna bi amrina. Baka cika ba, wannan kowace kujera mutum ya hau da kowane suna ya hau kuma ko menene sunan shi, ba wani bambanci tsakanin Emmanuel da Maulana da Zaidu ko Bakaru ko Amru, ba wani bambanci.
Na'am. Na'am.
Muhimmin me yake tafiya a kai ne.
Na'am.
Wannan a dunkula a taƙaice, Malam Mustapha, fa'idojin da za mu samu bahasi akan Imam Mahadi alaihi salam shine mu gane hujjar Allah a bayan ƙasa saboda mu rayu rayuwar da ta dace da addinin Musulunci, domin mu kwankwaɗi mutuwa kwankwaɗar da ta dace da rayuwarmu.
Na'am. Na'am. Kuma
Wa illa in ya zama akwai shi, shi ne kuma muka yi inkarin shi, zai zama cewa mutum ya yi mutuwar jahiliya.
na'am. To zai zamanto mutuwar jahiliya.
Wannan ya sa Shekul Akbar ya ce fuzna haihata fuzna wa yakhsirul mubtilun.
Na'am. Na'am. Ya ce fuzna wa khasiral mubtil.
Ya san me yake faɗi.
Na'am.
Alhaqqu wal insafu, Shekul Akbar, Shekul Akbar ne. Shi yasa ce mu da muka yadda da wannan kutubin na 12 fuzna,
Na'am.
amma masu inkari
Na'am, kuma shi Shekul Akbar ya tahi akan cewa amma aihi Imamul Hujja yana
sun hasara. La ma ya gan shi malam, da'awar da Shekul Akbar yake ya ga wannan kutubin na 12, Malam Mustapha. Shi balangada ne in sahar ta'bir, ba wai kawai an haife shi ba, shi ya gan shi ne.
bawan Allah. Na'am.
Wannan a dunkule a taƙaice, kar in canja lokaci duk da na cinye, amma bahasi akan Imam Mahadi alaihi salam yana da kima da daraja.
A
Idan mun tabbatar da Imam Mahadi nurun ala nurun, mu riƙe shi imami da hujja.
na'am. Na'am.
Ba mu tabbatar da shi ba, mu je zuwa neman imamin mu da hujjan mu.
To akar makalla, na so in muku tambaya, to kuma kamar ana ɗaga min hannu lokaci na tafiya hutu yayi. Ina jin dai sai in aje tambaya ta sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa.
To insha Allah malam.
To masha Allahu malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, kun dai ji daga cikin fa'idodin bahasi akan Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Fatan Allah ta'ala ya sa mu ma mu riƙe wannan imami domin mu nisanta daga mutuwar jahiliya. To kuma kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda idan muka dawo lokacin naku ne mu ji naku ra'ayi. Insha Allah sai a dakace mu.
Ba ana ce.